Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kishiya ce Sila, kashi na 9. Ba su gama mai da zancen ba, yaran wajen Baffa Audu, wanda ɗan wa da ɗan ƙani suke da su sa'a, suka shigo gidan da murnarsu, kowa da biskit a hannunsa suna faɗin siyaya madan Kano ne suka kawo mana biskit har da lemo da buredi. Takaici ya cika ta, wato ko biskit ɗin ma ba za a ba yaranta ba, saboda su ba 'ya'ya ba ne. Ta san wannan aikin Madu ne, don shi baya ɓoye ƙiyayyarsa a gare ta. Nan da nan ta tura yaranta don su je su gano mata me da me aka kawo. A kuwa sun zo mata da labari kala-kala, yadda suka ga an kai wa inna kaji da lemo, har da ƙwai, da kuma yadda suka zauna a gidan inna aka dafa ɗan wake suka ci, suka huta kafin suka tafi. Sai da suka dama da ya same shi a kasuwa yake tambayar shi me ya kai wa antan nashi ne take godiya. Na ya gaya masa bai kai mata komai ba, kaji ne da lemo, kuma momi ce ta bada kuɗi ta ce a siya a kai wa inna Hajara, kuma ita ya kai wa da Baffa Audu. Take ya gane dalilin da ya sa Sa'a take tambaya, don ya san hali. Duk da haka ya ji daɗin yadda Rabi ta yi wa inna Hajara. Yana mamakin yadda ba ta ƙyashin yi wa ‘'yan uwansa hidima, ko da kuwa ba ta da hali. Takaici ya cika ta, wato ko biskit ɗin ma ba za a ba yaranta ba, saboda su ba ‘'ya'ya ba ne. Ta san wannan aikin Madu ne, don shi baya ɓoye ƙiyayyarsa a gare ta. Nan da nan ta tura yaranta don su je su gano mata me da me aka kawo. A kuwa sun zo mata da labari kala-kala, yadda suka ga an kai wa inna kaji da lemo, har da ƙwai, da kuma yadda suka zauna a gidan inna aka dafa ɗan wake suka ci, suka huta kafin suka tafi. Sai da suka dama da ya same shi a kasuwa yake tambayar shi me ya kai wa antan nashi ne take godiya. Na ya gaya masa bai kai mata komai ba, kaji ne da lemo, kuma momi ce ta bada kuɗi ta ce a siya a kai wa inna Hajara, kuma ita ya kai wa da Baffa Audu. Take ya gane dalilin da ya sa Sa'a take tambaya, don ya san hali. Duk da haka ya ji daɗin yadda Rabi ta yi wa inna Hajara. Yana mamakin yadda ba ta ƙyashin yi wa ‘'yan uwansa hidima, ko da kuwa ba ta da hali. Kwance tashi har ‘'yan jami'a suka gama level 1. Duk wata fitina da Rabi take sa ran gani daga wajen Zulaiha bata ganta ba, don haka har ta ɗan fara sakewa da ita. Su kuma yaran ganin uwarsu ta sake, su ma suka fara rage mata. Hutun section sati 4 aka ba su, don haka suka rankaya tare da suka lifa, Madi ya kai su, kamar yadda abban sai mayar musu da shi wajibi. Yanda ita ce za ta je gida hutu, to su ma dole sai sun je. Yakan ce su je su yi zumunci. Bayan hutu ya ƙare ta tattaro kayanta ta dawo. Nan da nan aka fara registration, kuma tun daga wannan zangon, biyan kuɗin registration ɗinta ya dawo wuyan Abba. Tana karɓo takardun registration ɗinta ta gaya uwarta, sai ta ce ta nuna Abba. Da haka da ya ga an bashi, ba tare da wani wasu ba kawai ya fitar da kuɗi ya bata. Sai daga baya suka fahimci ashe sai an nuna mahaifinta, in ya bada kuɗin sai sa'an ta riƙe, ta ce mata ta nuna Abba ya bata, ita za ta yi amfani da wancan. Tunda ta dawo wannan hutun kuma sai Rabi ta fuskanci wasu sauye-sauye daga wajenta. Sun ƙara ƙulliya da Sauda sosai, da yanzu tare suke tafiya makaranta, ko kuma idan ita Zulaihan ba ta da lectures, sai ta zauna ta riƙe mata yara a gida. Wannan bai damu Rabi ba, don ko ba komai kusan sa'anni ne. Sannan kuma ta san cewa duk macen da take da yara ƙanana kamar na Sauda, to lallai tana buƙatar duk wani taimako da za ta samu. Bayan kwana 2 da ta ga an ɗan sake da ita, sai ta ji muryoyinsa a falo, musamman idan har da Ahmad a wajen. Sai ta sako ƙananan kaya ta fito. Wani lokacin ta wuce su ta je kicin kamar mai shan ruwa, wani lokacin kuma ta zauna a dining ta sa littafai a gaba kamar mai karatu. Su dai ba su yi magana ba, kuma idan tana yi ba sa kula ta. Riga take saka body hug ta roba wadda ta ɗame mata jiki, da kuma pencil skirt shi ma na roba. Sannan ta yi fakin gashinta a tsakiyar kai babu ko ɗan kwali. Dama ga ta da gashi baƙin ƙiran har bayanta, gashi mai sheƙi. Sai da abin ya ishi Rabi sannan ta taka mata birki. Rana Asabar ce, don haka ba ta da lecture. Wajen azahar ta fito ɗiban abincin rana, wanda tun safe momi take dafawa. In ta zuba Abba na kasuwa, sai ta zuba sauran a flask da rana kowa sai ya ɗiba. Ko ba ita ke da girki ba, ya zamar mata jiki, haka take yi. Momi na zaune a falon ita kaɗai, da haka ta ce, "Momi, sannu da huta." Yauwa. Har za ta wuce ta ce, "Zulaiha, zo nan." Ta jiyo ta dawo wajen momin, ta zauna akan kujera mai mazaunin mutum ɗaya. Momi ta ce, "Kin san yaran gidan nan suka lifa ba maharamanki ba ne ko? Ko da yake tambayar ma da zan fara miki, kin san menene muharrami?"
Ta buɗe bakinta cike da mamaki ta ce, "Momi, duka na sani." "Yauwa, to irin shigar da kika yi jiya da daddare kika fito nan kika zauna a cikinsu, kada ki sake yin irinta. Ko ba kya jin kunyarsa, ai ya kamata ki riƙe mutuncinki. Ki saka hijabi ko kuma ki saka riga ta mutunci idan za ki fito cikinsu. Kin ji ko?" Da ke ta ɗago ido ta kalli Momi, sannan ta ce, "Eh." "Yauwa, to je ki ci abincinki." Ta tashi jikinta ba ƙwari ta wuce kicin. Tun daga wannan ranar bata sake irin wannan fitowa ba, ko ta fito ma da hijabinta, kuma wucewa take ta tafi wajen Sauda. A kwance take a ɗakin baƙi, wanda shine ɗakin ta tunda ta zo gidan. Chatin take a waya ta jiyo dariyar shi daga falo. Nan da nan ta jefar da waya ta taso ta leƙo ta ɓula mukulin da ke jikin ƙofar ɗakin. Ta hango shi kuwa shi da Auta ne a falon. Kamar kullum waya ce a hannun shi, yayin da Auta ke kwance a kafaɗa shi. Da alama wani abu yake nuna Autar a waya suke ƙirƙira dariyar da har sai da ta jiyo shi, wanda tunda ta zo gidan bai fi so a ƙirga ta taɓa jin irinta ba. Kafin ta taho gidan zuwan farko sai da mahaifiyarta ta ce mata duk yadda za a yi, ki yi ƙoƙari ki hilato Baba ƙarami. Idan kika aure shi kin huta, tunda shi ne babba. Duk dukiyar yaya hannun shi za ta dawo, ya haɗa da wadda zai tara a Abuja. Idan abin ya yiwu ma, yanzu haka Abujan za a kai ki. Kin ga ba ke ba, ko ni ma dole ne in ke raini. Tsaf ta haddace wannan karatun, kuma ta zo da niyyar ta ja hankalin baban. Amma tunda ta zo gidan ma bai fi so a ƙirga ba ya zo hutu. Ta so shi saboda yana burge ta, yadda idan ya zo gidan yake kashe kuɗi kullum yana siyo momi da ƙanan shi kayan daɗi. Ta tabbatar idan ta aure shi, kanta wannan hidimar za ta dawo. Da yadda za ta yi don baba ya kula ta ta yi, amma san baya kula ta. Sai dai kawai idan ta gaishe shi yana amsawa. Ta yi ƙoƙarin idan ya zo ta ce za ta ɗebo masa ruwa, da kansa ya ce mata baya so. Ya fi so ya je kicin da kanshi ya ɗebi ruwa ya sha, don haka ta sha jinin jikinta. A hankali ma sai ya fice mata daga rai. Dama tun da ta zo idan ta kalle shi tare da Ahmad, sai ta ce ina ma Ahmad ɗin ne ummanta ta ce za ta aura. Saboda Ahmad ɗin ya fi shi haɗuwa sosai. Ya fi baba tsaho kuma ya fi shi haske. Ga shi da saje irin wanda take so. Shi matsalar shi ɗaya, baya magana. Miskili ne sosai. Ko ita ta shaida. Dan tun da take gaida shi bata taɓa jin amsarsa ba. Za dai ta ga bakin shi yayi motsi ba tare da ya kalle ta ba, ya ci gaba da abin da yake. Gashi ba shi da fara'a ko ɗaya, don ko murmushi ma za ta ce bata taɓa ganin yayi ba. Shi in dai ka ji dariyarsa, to shi da momi ne ko Auta. Ko Abba ma ba sosai yake hira da shi ba. Kullum kawai yana cikin kallon waya ko laptop. Inda ta je hutun first semester ta gaya ummanta ita ta fi son Ahmad. Ta ce mata in ma fa kuɗi ne, umma duk gidan nan kuɗin suna hannun wannan Madin. Dan har ATM card ɗin Abban ma a hannun Madin suke. Sai dai kawai ki ji Abba ya ce, "Madu, tura dubu kaza wannan account ɗin. Madu, tura min katin 5,000. Madu, ka sa mana unit ɗin wuta. Madu, kai mana subscription ɗin TV." Haka dai, kiya ta antin ma fa duk abin da ta nema shi ake cewa ya bata. Sa'a ta ce, "To ko Madin zaki aura tunda ba kya son baban?" Allah ya kiyaye an auri wannan mugun. Kin san halin shi kuwa? Wallahi duk cikin gidan nan babu ɗan raina hankali kamar shi. Ga wulaƙanci. Ni dai Ahmad ɗin kawai nake so, kuma insha Allah shi zan aura. Kawo yanzu ta gama kamuwa da son Ahmad, da haka ta yi shirin janyo hankalinsa ko ta halin ƙaƙa. Yadda ta hango shi yana dariya ya matuƙar burge ta, da haka take ganin za ta yi amfani da wannan damar. Ta ma manta da kayan da ke jikinta, ta buɗe ƙofa ta fito tana yauƙi. Ta nufi wajen da suke tana ta faman yauƙi da murmushi. Kafin ta kai wajensu ta ji muryar Momi wadda take zaune akan dining tana chatting. "Ke Zulai, me haka? Ina gare Islamiyya ya kamata na mai da ke, sannan ki gane da Auta da Madu ba muharraman ki ba ne. Bai kamata kina fitowa wajensa a haka ba." Ta faɗi tana nuna mata jikinta. A nan tsakiyar falon Zulai ta daskare saboda kunya. Sai a lokacin Ahmad ya sauke wayar shi daga fuskar shi da Auta. Ya kalle ta sau ɗaya ci gaba da kallon wayar. Kafin kowa ya magana Auta ya ce, "Eh wallahi Momi, ki sa ta a Islamiyyar mu, har da malamai mata za su yi mata bayani dalla-dalla." Ya faɗa yana yarfa hannuwa, sannan ya faki ido ya mata gwalo. Da ke ta iya haɗiye malolan da ya tokare mata maƙogaro, ta ce au. Ta juya ta koma ɗakin, ta faɗa kan gado ta saki kukan baƙin ciki. Momi ta dubi Auta ta ce, "Ba na hana ka sa baki idan ina yi wa wani faɗa ba?" Ya sunkuya da kai shi ma ya tsamo tsamo. Ta taso daga inda take ta nufo su tana faɗin, "Wai me kuke taiwa dariya ne kai da Ahmad?" Suka ƙara ƙyalƙyalewa da dariya. Ahmad ya ɗaga wayar ya buɗo ya nuna mata. Status ɗin Sauda ne, ta ɗora hotonsu ita da Abba. Ga birthday cake a gabansu. Shi Abban ya turɓune fuska, Ita kuma tana ta masa wani kallon soyayya. Ta ɗan kwanta a jikin shi. Ƙasan hoton kuma an rubuta "Birthday with Habibi." Ya ce, "Kin ga fa abin da ya gani momi, shi ne ya ce wai Laila da Majnun." Ita ma sai da ta yi dariya sannan ta rankwashi kan auta. Ta ce, "Kun kyauta. Uban naku ne Majnuni?" Ta wuce ta barsa a nan. Tun daga wannan lokacin suka samu lafiyar Zulaiha. Kusan mata daina shiga harkar kowa, kuma su ma sai hakan ya fi musu daɗi. Dan da ya ga kwana biyu tana ta yawan kwanciya, ran shi ya fara ɓaci. Ya tambaye ta ko ba ta da lafiya, ta ce masa lafiyar ta ƙalau. Sannan kuma ya tambaye ta ko ciki ne da ita, ta ce ba shi ba ne. Yau ɗin ma haka ta tashi, sai wani bin bango take tana yatsa na fuska. Yana kallon ta ya ɗauke kai, saboda ta fara bashi haushi. Da kanshi ya kai ta asibiti, ya sa aka bata maganin family planning, kuma ta nuna masa tana sha. To yanzu tangaɗin me take? Abin da yake zargi ko bata sha ba, domin dama ta gaya masa bata so, don ita tana son yara da yawa. Shi kuma ya gaya mata 'ya'yan da yake da su yanzu sun ishe shi. Farfesun kaza ta dafa masa da buredi, ta haɗa da shayi ta ajiye masa akan dining. Ya kusan gama cin abincin, ta fito ta zauna a kujera gefen shi, ta ɗora Ummi akan cinyarta. Yana son zuwa asibiti, zazzaɓi nake yi kwana biyun nan, don yau ko makaranta ma ba zan iya zuwa ba. Ya ƙara haɗa fuska, sannan ya ce, "Kin tabbatar zazzaɓin ne kawai?" Ta fahimci me yake nufi, don haka ta ce, "Gaskiya shi ne, ina ga malaria ce, tunda dai ina shan pills ɗina." To Allah ya sawaƙe, idan na dawo da daddare sai mu je asibitin, zan kira dakta kafin na dawo. To, bai tambayi abincin ranar shi ba, don ya san ita ko ciwon kai ta ji, ba ta yin wannan girkin. Sai dai kawai ta daure ta yi na safe, shi ma shayi da biredi. Haka ya wuce ya tafi kasuwa. A kwance ta wuni, yaran ma mai aikinta kawai ta bar wasu, ta kulle ɗakinta. Sai daga baya da Zulaiha ta dawo ta karɓe su, ta yi musu abinci. Bayan ya dawo ya ci abincin dare, ta shirya suka fice, suka bar wa Zulaiha Nawara da Ummi. Da yake asibitin kuɗi ne kuma ya yi waya da likita, suna zuwa suka shiga. Tambayoyi likitan ya mata ta bashi amsa. Bayan ya gama rubutun shi ya ɗauko takarda guda biyu na gwaji ya cike mata. Ya yi waya aka turo masa mai ɗaukar jini. Nan ofishin ta zo ta ɗauki jinin nata, ta karɓi takardun ta fice. Likitan ya dube su yana faɗin, "Alhaji, ku ɗan jira a waje. Bari na ga feshen na gaba, kafin a kawo sakamakon na rubuta mata magani." Da haka suka tashi suka fito. Jima kaɗan mai ɗaukar jinin ta dawo, da takardu a hannunta ta shige ofis ɗin. Suka taso suka bi bayanta. Tana shiga ta ajiyewa likita takardun akan tebur ta juya ta fice. Sauda da Abba suka zauna akan kujerar gaban teburin. Ya ɗauki takardun ya ɗanyi nazarin su, sannan ya dubi Abba ya ce, "Alhaji, zazzaɓin malaria ne ke damunta, sai kuma ƙaramin ciki. Ina ga ba zai wuce sati 2 ba ko 3." Abba ya ce, "Ciki kuma dokta?" "Eh Alhaji, ai babu matsala, yanzu zan bata magungunan da suka dace. Insha Allah za ta ji sauƙi." To shi kenan likita. Suka ɗan yi shiru yayin da likita ya mai da hankalinsa kan takardar da yake rubutu ta magani. Abban ne karya shirin ya ce, "Likita, tana shayarwa, babu matsala?" "Ba wata matsala Alhaji. In dai za ta daure ta riƙa cin abinci mai kyau da kayan marmari. Yaron da take shayarwa shekararsa nawa?" Abba ya amsa, "Mace ce, shekarar ta 1.5. Saura kaɗan ma dai ta cika 2." Likita ya ce, "A, to ai ta girma. Hajiya za ki iya yaye ta idan dai lafiyayya ce kuma tana cin abinci." "Lafiyar ta ƙalau kuma tana cin abincinta sosai," ta amsa a likita. Likitan ya faɗaɗa murmushinsa yana kallon Abba, wanda zuwa yanzu ya gama turɓune fuska saboda takaici. Ya ce, "Ai babu wata matsala Alhaji. In dai ta sha magungunan nan da na rubuta mata, kuma ta samu abinci mai kyau, babu abin da zai same su ita da yaron." Suka karɓi takarda suka yi masa sallama. Sai da ya sayi magunguna a asibitin sannan suka tafi gida. Tunda suka shiga mota babu wanda ya magana har suka zo gida. Yana tsaya ta maza ta buɗe motar ta fice ta bar shi a nan. Ummi da Nawara sun yi bacci, har Zulaiha ta kwantar da su a ɗakin baƙi. Ita ma ta kwanta a tsakiyarsu tana bacci. A haka ta shiga ta same su. Ta danna wayarta ta duba lokaci, ƙarfe 10:25 na dare. A hankali da sanda ta ja musu ƙofa ta wuce. Tana shiga ɗakinta ta kwaɓe kayan jikinta, ta fito ta ɗauki rigar bacci za ta saka. Sai kuma ta zauna a gefen gado tana riƙe da riga. A haka ya turo ƙofar ya shigo ya same ta. Ya rufe ƙofar ya tsaya a bayan ƙofar. Ya dube ta ransa a ɓace. "Kin ga abin da kika janyo ko? Na gaya miki ba na son haihuwar nan haka. Ko za ki ƙara ma ki bari a kwana 2, amma sai da kika yi fashin shan maganin nan ko?" Da yake ranta a ɓace yake ita ma cikin fushi take. Ta Ta tare shi da faɗin, na gaya maka ni bana fashi. Shikenan Allah ba zai yadda ya so ba, sai a ce na yi fashi? Maganin da ko jiya ma kafin na kwanta sai da na sha? Amma dai kina ji likita ce in dai biki fashi ba ba za ki samu ciki ba ko? To ni dai ban yi fashi ba, sai dai kuma idan zubar da shi kake so a yi. Wannan kuma kowa ma ya san kafirci ne. Tunda dai yara ko nawa ka haifa, Allah ya baka abin da zaka ba su. Ta ba shi amsa a fusace. Tsaki kawai ya ja ya fice daga ɗakin ya rufe mata ƙofar da ƙarfi. Ita ma ta ja tsaki tana murguɗa masa baki. Aikin banza, saboda zalunci matarka ta haifi yara har shida maza, ka auro ni da ƙuruciyata daga haihuwar yara biyu kuma duka mata, duk wannan uban kuɗi da ka tara ka ce wai ba zan kuma ba? To wallahi yanzu ma na fara haihuwa. Don yadda aka yi maka shida, ni ma shidan zan yi ko ma bakwai. Ɗan raina hankali. Ƙarar rufe ƙofar da yi shi ne ya tashi Ummi daga bacci, ta ko saka ihu. Umma na! Kafin ma ta gama saka rigarta, Zulaiha ta kwankwasa ƙofar ɗakin ɗauke da Ummi. Ta buɗe suka shigo, ta karɓi Ummin tana faɗin, dan Allah Zulaiha ki kwana a nan. Bari na bata nono sai ki koma da ita. Ku kwana a can ɗakin. Zan yi wa momi waya na ce ta rufe ƙofa. To, Zulaiha ta amsa. Yadda ta kwana tana kukan takaici, haka shi ma ya kwana bai yi bacci ba. Yana ta juyi yana sake-sake. Tuntuni ya riga ya yanke, in ya ƙara aure haihuwa ɗaya amarya za ta yi, don in dai yara ne, waɗannan shidan sun ishe shi. Ɗaga mata ƙafa kawai ta ƙara ɗaya. Ya riga ya mata bayani sosai, kuma ya zata ta fahimce shi. Duk da lokacin da yake mata bayanin, ta so ta turje, amma ya nuna mata so yake ta ɗan huta. Ai ta fahimce shi. Ba wai baya son ta ba ne, ko kuma yaran ne baya so. Amma ya za a ce mutum yana dusan shekara 60 ana haifar masa yara. Rayuwar da binciken masana da hadisi ya nuna sittuna au saba'una ce. Ko su Ummi da Nawara ma, shi tausayinsu yake ji. Dan ya san su babu ƙarami kawai aka haifo wasu. Na yi wa kanshi alƙawarin lalle daga wannan cikin ba zai sake barinta ta haihu ba. Kafin ma ta je asibiti zai yi magana da likita tun a labor room sai mata family planning ko kuma su cire mata mahaifar gaba ɗaya. Lokacin da ya kawo mata zancen ta yi planning ɗin, ta yarda da zancen shi, dan gaskiya reno yana matuƙar mata wahala. Da haka nan da nan suka karɓo pills ta fara sha. Wata rana da ta je gida ne suna hira da yaya Ummu, take ba ta labari. Nan yaya Ummu ta dafa kafaɗa ta ce, ke sha sha sha, amma wallahi kin zama banza. Ya ma raina miki hankali. Wato tunda matar shi da yake ƙauna ta haifa masa ‘ya'ya. Ga su nan samari zagada zagada, ke ba sai kin haihu ba ko? To ina fatan kin san ko yanzu ya mutu, duk yawan dukiyarsa abin da zaki samu da kaɗan ya ɗara tumanin ta kaba. Dan ita da waɗannan yaran su za su cinye komai tunda ba shi da uwa ko uba a raye. Kafin dai su rabu, sai da ta zige ta tas, da haka tun daga wannan lokacin ta daina shan maganinta. Ko wata 3 ba a yi ba kuwa gashi yanzu har ciki ya shiga. Addu'a ma take Allah ya sa ‘yan biyu ne, ta yi sauri ta haife masa duk wanda yake cikinta, ko yana so ko baya so. Da yake ta san yau ba wajenta mai gidan ya kwana ba, babu abin da ta dafa da safe. Burodi da shayi kowa ya sha, sai dai akwai kwai. Duk wanda yake so zai soya a kansa. Ya riga ya shigo ya duba su tun wajen 7:30 na safe, don ya tabbatar Salim, Auta da Khalifa ba su makara a makaranta ba. Da haka bata sa rai zai sake shigowa ba. Tana zaune a falo ta kunna rediyo kuma tana chatting. Ya yi sallama ya shigo. Bayan ta amsa sallama da ya, sai ya nufi wajen dining, kamar yana neman wani abu da ya tabbatar ya ajiye a wajen. Bin shi kawai ta da kallo domin dama kwana biyun nan sai ya shirya zai fito. Sai ya zo ya ce wai ta bashi abin da ta dafa da safe, bayan ba a wajen ta ya kwana ba. Yau kuwa ko biredin ma ba su rage ita da yara ba. Da ya ga bai samu abin da yake so ba, sai kawai ya juya ya dube ta. Yau me kuka dafa ne da safen nan? Yunwa nake ji. Ta bar abin da take ta dube shi. Shayi muka sha da biredin da ka siyo mana jiya. Mun kuma cinye biredin tas. Gashi ƙiuya ta sa yau ban yi abincin rana ba, sai an jima. To yanzu me zaki bani na ci? Dan so nake ne sauri na fita. Ta dube shi cike da mamaki. Wai kwana biyu sau da bata da lafiya ne? Ko bata nan? Ya aka yi bata yin abincin safe? Ya ɓata rai. Ba nata nake son ci ba, naki nake son ci. Ko kuwa ni da gidana ba zan ci abinci a inda nake so ba. Gani ne ai, kafin ta ƙarasa ya katse ta, kin ga dan Allah. Kar ki makarar da ni. Ki tashi ko indomi ce ki dafa min, ba na son wani neman magana. Ta kalle shi kamar za ta yi magana, sai kuma ta fasa. Ta tashi ta shige kicin, shi kuma ya shige ɗakin shi. Nan da nan ta dafa masa indomi har da ƙwai, ta haɗa masa shayi mai kayan ƙamshi.
Sai da ya ci ya ƙoshi sannan ya fice ya tafi kasuwa. Da yake washe gari zai kama kwananta, sai ta bashi akan lallai kuwa gobe sai ta ji dalili, dan ba zai yi kura da shan bugu gardi da ƙwace kaya ba. Masa da miyar taushe ta dafa, ga kuma lafiyayyen kunun aya. Domin tun lokacin da aka yi mata sharri akan asiri, ta rage yin zoɓo. Ta fi gane ta yi abubuwa kamar kunun aya, madarar waken suya ko pineapple juice. Sai da ya ci ya ƙoshi, sannan ya zauna kallon labarai tare da yaran shi a falo, har da Nawara wadda Auta ya ɗauko ta. Bayan yaran da sun tashi sun tafi bacci, ita kuma ta fito ta zauna a gefen shi. Suka fara hirarsu kamar kullum, yana ba ta labarin kasuwa. Bayan sun ɗan taɓa hira ta ce, "Abban Khalifa." Hmm? Ya amsa ba tare da ya daina kallon tibin da yake ba. "Dan Allah ranar girkin Umman Nawara, ka daina zuwa kana yin breakfast a nan. Kaga ai ba za ta ji daɗi ba. Ko ba komai ni ma lokacin da kai min haka na shiga damuwa sosai. Na san dai ba za ta yi kwanan girkinta ta kasa tashi ta girka abincin safe ba." Ya yi gajeren tsaki sannan ya ci gaba. "Kawai ki ce ba za ki dinga bani abincin safen ba mana, sai na san yadda zan yi." "Ya zan yi na ce ba zan baka abinci ba kai da gidanka? Bayan kai kai ce fa nan kuma ina zaman matarka. Kawai dai ka aje wannan shiga haƙi ne." "To ba za a shiga ba," ya ba ta amsa. Daga nan ta bar zancen, sai dai ta sami yadda take so. Don daga wannan lokacin bai sake zuwa cin abincin rana da ba ita ce da aiki ba. Wannan haka yake Rabi, kuma wannan dai shine adalci. Ina dalili? Ke biki huta ba sanda kike da miji, yanzu kun raba miji kuma a dinga jibga miki aiki? Sannu sa'a. Au, dama manufar taki kenan na tura ‘yarki can gidan karatu? Ashe dai kare ma da ranarsa. To, Allah ya sa dai kar ɗan hakin da kika raina ne zai tsole miki ido. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.